Allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Da zuwa ruɗe ku. Shi yasa zamani ya wuce ka ɗauki addini wai dan kaji ana yi a wani wuri ko kaji wani na yi, ya wuce wannan. Addini ana ɗaukan shi ne a irin tsofaffin littattafan nan da muke karantawa. Nan ake ɗaukan addini. Ba ɗaukan addini a wani wuri. Ɗazu nake ji labari cewa festival da za a yi na Kur'ani, wai asalinta wani ne ya je Indonesia ya ga suna bukin maharajani na Kur'ani, shi ma shi ya saya, Allah ya bashi kuɗi da wadata, yana so ya kawo shi cikin ina? Ya je Indonesia ya ga suna yi. Shin Indonesia mutanen koyi, abun koyi ne da su? Ba wai Indonesia ba, ko Saudi Arabia yanzu mun waye ba abun koyi ne da ita ba. Saudi Arabia, balle Indonesia. Me koyi? Alkitab wa sunna wa as-salafiyya ta gaske. Salafiyya ta me? Ta gaske, ba kuma ta yaran nan ba. Lokacin koyi da mutane ya wuce. Sai dai ka riƙe, ka sa littafi a gaban malam da Allah koya mu. Mace baki sani ba, shin mai haila tana sallah ko ba ta sallah? Kakki yadda da fatawan malami ki ce malam karanta mun ga al'azziya ga akhdari. Mace mai haila tana rama azumi. Kakki tambayi malaman zamani, kakka buɗe ke wani kana afirkiya ne ko sunna ne ko wani abu kana ɗaukan fatawa. Ɗauki fatawanka a littattafan da suka daɗe an yadda da su, duk malamai sun yadda da su. Al-Akhdari, al-Ashmawi, mun ka ɗaukan fatawa daga gare shi. Shi sa na cin azumi ya zo, mata don Allah ana kai, ana ƙwallo da mata. Wannan malami ya zo ya fisge su ya jefa su can, wannan ya zo kuma ya ɗauko su da ganin ya fisga ya jefa su can. A ƙare azumi ma ka tambaye ta kawai dai in ba sake bakin da ta yau ba ta zama kawai. Ta hamma mutanen ma. Sai ce maimakon irin wannan, an samu lokaci mutane suna son kusantan Allah, suna son sanin addini, ku ɗauko littafi kamar al-Akhdari, duk malamin da zai zo. Shi yasa muka ce su tambaye yanzu irin firi huɗu wannan ga al-Akhdari ka karanta, mun ƙara Akhdari mu shiga sauran littattafai a hankali hankali. Domin in ka ban malami ya zo ya tsaya gaban mutane yana magana, yana cikin magana da ya ji zaƙin magana ko wani sun fara mai kabbara kan wani abu da yake shi yake tsammanin kuskure, sai kawai kaga kuma ya fita hanya ya shigo. Amma ana karanta littafi ba.
Mutane sun gamsu.
A to ai zaka tashi ka san wani abu. Zaka tashi ka san wani abu. Amma ba su da hayaniya sai ka tashi ka fara zargin wane, ka fara cutar da wane, ka fara a bakka da hayaniya cikin kai. Saboda haka lokacin koyi da mutane wai don wane suna yi mu yi, la, ya wuce. Duk abin da za ka yi, aina huwa fil kitabillahi wa sunnati rasul wa amalus salaf. Aina huwa? In babu shi bid'a ne. Kuma annabi ya yi gargaɗi, iyyakum wal muhdathatul umur, iyyakum, ina muku kashedi da masu kirkiro wani abu a cikin addini, su zo su kirkiro suna abin da hankali hankali. Mun gode Allah da Allah ya kwabe mana wannan masiba, muna fata ta tafi har abada. Qur'ani baya buƙatan buki, domin zuciyarmu tana kullun cikin bukin Qur'ani. Tun daga safe da zaka tashi ka yi 'yan nafilolinka in mai nafila ne, ko ka yi raka'a ta fijir, ka zo ka yi sallan asuba, ka zo ka zo ka yi azkar, ka zo kuma azahar, ka zo la'asar, ka zo magariba, ka zo isha'i, rayuwa ka gaba ɗaya dukkan ta ta doro haula Qur'an. Waj'al al-Qur'ana rabi'a qulubana. To na bid'a za ki kirkiro. Shi yasa Ahlus sunna jama'a, don Allah ku rinka tambayan shawara da mutane, ku bar yanke hukunci haka kawai, domin ba ku san yadda aka kafa wannan sunna ba, ba ku san yadda ta kafu ba.
Ku bar saurin gaggawa.